Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. ‘Yan uwana masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, baki da shi ke yanka wuya. Wata rana al'imamu Sadiq, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya fito tare da ɗaya daga cikin sahabbansa. Sai ɗaya daga cikin sahabban nan nasa sai ga wata mutumiya, ya ga wata mata wadda ita ce ba musulma ba ce. Sai wannan mutum ko wannan sahabi na al'imamu Sadiq alaihi salam sai ya ɗaga kai yake ce mata, ya ke mazinaciya, ina kuma kika nufa? Ya aibata ta da mummunar kalma. Al'imamu Sadiq alaihi salam da ya ji haka ya fusata. Ya za a yi a muzanta bawan Allah, ko da ku ba musulmi ba ne, da wata kalma wacce take mummuna haka? Al'imamu Sadiq salawatullahi alaihi. Al'imamu Sadiq bai iya tahammuli a ga an ci mutuncin bayan Allah a gabansa ba. Nan take ya ɗauki mataki. Inda shi aka yi mawa, na'am, zai yi haƙuri, amma wannan bayan Allah ne. Sai al'imamu Sadiq alaihi salam ya ɗaga hannu ya gaura ma wannan sahabin nasa mari, yake ce mai, ina tunanin kai mutum ne mai tsantseni, ashe ba haka kake ba? Ina tunanin kai mutum ne nagari mai tsantseni, ashe ba haka kake ba? Sai wannan mutum yake ce ma al'imamu Sadiq, ai wannan matar fa Sindiya ce, yana jingina ta zuwa ta wata kabila a Hind, cewa ai ita yana so ya nuna mai ai ta ba musulma ba ce, kuma lafazi mummuna ko mai kyau bai da tasiri ga wanda yake ba musulmi ba. Sai al'imamu Sadiq yake ce mai, baka san cewa kowace al'umma da kowace kabila da kowace al'umma ko kuma da kowace addini tana da irin yanayin salo na aurenta ba? Dan ta yi aure a irin nasu addinin, wa ya gaya maka ba sunan shi aure ba? A da har za ka zo ka jefe ta da ce mata ita mazinaciya ce. Imamu Sadiq cikin fusata ce, tafi ka bani guri. Ya fatattaki wannan sahabin nasa. Mai ruwaya yake cewa tun da wannan abin ya faru tsakanin al'imamu Sadiq da wannan sahabin nasa, ya ce ban ƙara ganin al'imamu Sadiq ya jera tare da wannan sahabin nasa ba har ya bar duniya. Duba, harshe bala'i ne. Idan har za a faɗa ma wanda yake ba musulmi ba wannan mummunar kalima, wannan yayyasan zance, amma al'imamu Sadiq ya ɗauki wannan mataki mai tsauri, to ina ga a ce musulmi aka faɗa mawa, ina ga kuma a ce musulmin nan ɗan shi'a ne mai biyayya ga iyalan gidan manzon Allah. A yau a tsakaninmu wasu irin kalmomi ne suke kai da komowa muke jajjefa su zuwa ga 'yan uwanmu. Shin muna tunanin inda al'imamu Sadiq zai ji mu, wani mataki zai ɗauka a kanmu? Ashe a matsayinmu na mabiya iyalan gidan manzon Allah, a matsayinmu na mabiya makarantar al'imamu Sadiq, ashe bai kamata mu riƙa koyi da irin ayyukansu ba? Ko a'a, kawai mun taƙaita da cewa muna son iyalan gidan manzon Allah ne ba tare da muna ɗabbaka ayyukansu ba wanda aka ruwaito shine kyawawan ayyukansu ba. Mu sani idan muna aikata hakan fa tamkar muna yaudarar kanmu ne, domin babu ɗan shi'an iyalan gidan manzon Allah sai wanda yake ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da ɗa'a, kuma yake ma manzansa biyayya da ɗa'a, kuma yake bin iyalan gidan manzon Allah sau da ƙafa, ba tare da yana yin can suna yin can, ko kuma yana bin su a inda ya mai daɗi yana kuma barin su a inda ya mai daɗi ba. Da haka shi yasa Imam Amirul Mu'minin yake cewa ka yi magana sai a san ka, domin mutum makhbu'un tahta lisani, mutum ɓoyayye ne a ƙarƙashin harshensa. Lokacin da muke magana za a san wane ne mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.